الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله الأمين محمد وآله وأصحابه والتابعين، أما بعد، فيا أيها المسلمون. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da sa salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, yau abinda khutbar mu take bayani akai shine game da darajar mahardata alqur'ani da falalarsu. Wanda suka hardace alqur'ani mai girma, suke karanta shi, suke fahimtar ma'anar shi da aiki da abin da ke cikin shi, waɗannan mutane ne masu daraja, masu matsayi a duniya da kuma lahira. Saboda alqur'ani mai girma littafi ne wanda yake mai girma, da haka duk wanda ya hardace shi kuma yake riko da shi, to shi ma zai zama mai girma. Alkur'ani littafi ne mai albarka, duk wanda ya hardace shi kuma yake riko da shi, Allah madaukakin sarki zai sanya ma rayuwar wannan mutuma albarka. Allah ya ga a cikin Alkur'ani yake cewa laqad anzalna ilaykum kitaban fihi dhikrukum afala ta'qilun. Allah ya ce hakika mun saukar muku da wani littafi wanda shine Alkur'ani mai girma, wanda a cikin shi darajar ku da ɗaukakar ku take. Ma'anar fihi zikrukum, ma'ana fihi sharafukum, a cikin alkur'ani ɗaukaka da darajar ku take. Kamar yadda Allah ya gai a wata ɗaya ayar yake cewa wa innahu la zikrun laka, lalle kai annabi wannan alkur'ani daraja ce gare ka, wa liqaumika, kuma daraja ce ga mutanenka da al'ummarka, wa sawfa tusalun, kuma ranar tashin kiyama Allah zai tambaye ku game da haƙƙin wannan alƙur'ani da ya saukar muku. Waɗannan ayoyi suna tabbatar da cewa mahardata alƙur'ani, makaranta ƙur'ani, wanda suka hardace shi, suka san ma'anar shi, suke aiki da abin da ke cikin shi, alƙur'ani yakan ɗaukaka su ya ba su daraja da matsayi tun a nan duniya har kuma zuwa lahira. Wanda suke mahardata alƙur'ani na daga cikin darajojinsu su ne mutanen Allah na musamman, wanda suke da daraja da matsayi da ɗaukaka a wajen Allah Maɗaukakin sarki. Al-Imam Ahmad ya rawaito hadisi cikin Al-Musnad da Ibn Majah daga Anas ibn Malik, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna lillahi ahlina minan nas. Allah yana da mutane na musamman waɗanda zaɓaɓɓu ne a wajen shi cikin mutane. Sahabbai suka ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, su wane ne waɗannan mutane na Allah zaɓaɓɓu yardaddu a wajen Allah? Manzo Allah ya ce hum ahlul Qur'an, ahlullahi wa khassatu, su ne ma'abuta alqur'ani, mutane na musamman masu daraja da matsayi a wajen Allah madaukakin sarki. Da haka mahardata alqur'ani mai girma da makaranta alqur'ani mai girma mutane ne da suke da darajoji masu ɗimbin yawa da kuma falala mai tarin yawa tun a nan duniya da ma kuma lahira. Daga cikin darajoji wanda Allah ya baiwa mahardata alkur'ani tun a nan duniya, duk mutumin da ya hardace ƙur'ani, ya san ma'anar shi, kuma yake aiki da ƙur'anin da gaske, to sai kaga Allah ya ɗaukaka shi, ya haskaka shi, kuma ya sanya mai albarka tun a nan duniya a cikin rayuwar shi ta yau da kullum. Ayoyin da muka karanta da suka gabata suna tabbatar da cewa wanda ya riko da alkur'ani zai samu daraja, zai samu ɗaukaka, zai samu matsayi a wajen Allah Maɗaukakin sarki. Kuma ayoyin nan na nuna cewa duk wanda yake alaƙanta kanshi da ƙur'ani, ballantana wanda ya hardace shi yake aiki da shi, Allah Maɗaukakin sarki zai sa albarka a cikin rayuwar shi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allah yarfa'u bi hadha alkitabi aqwama. Akwai mutanen da Allah yana ɗaukaka darajarsu, ya haskaka su a cikin al'umma saboda sun yi riko da alƙur'ani, sun hardace shi, sun san ma'anar shi, suna mai hidima, sun ba da lokacinsu da rayuwarsu wajen yi ma alƙur'ani hidima, da haka sai ga Allah madaukakin sarki ya ɗaukaka su da wannan. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake bayyanar da cewa daga cikin darajojin mahardata na alƙur'ani, wanda suka karanta shi suke aiki da shi kuma suke karantar da mutane, waɗannan sunan da suka yi kowa a wajen Allah. Hadisi a Bukhari, hadisin Usman Ibn Affan, annabi yake cewa alaihi salatu wassalam, khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Mafi alkhairi daga cikin mutane waɗanda suka yi kowa a wajen Allah madaukakin sarki Su ne waɗanda suka koyi ilimin Ƙur'ani, suka hardace Ƙur'ani, har suka dawo suna karantar da al'umma Alƙur'ani mai girma. Da haka a ma'auna ta musulunci ba shugaba ba ne wanda ya kowa daraja, ba mai kuɗi ba ne wanda ya kowa daraja, wanda yake masani Ƙur'ani, mai aiki da abin da ke cikin Ƙur'ani, mai karantar da Alƙur'ani, mai hidima ga Alƙur'ani, mai ba da rayuwar shi saboda yaɗa Ƙur'ani, wannan shi ne wanda ke kowa a cikin al'umma a wajen Allah Maɗaukakin sarki, kamar yadda wannan hadisi ya tabbatar da shi da yake a Bukhari. Da haka yayin uwa musulmai, bai kamata al'ummar musulmai ba ya zamanto suna rena mahardata Alƙur'ani, suna ganin cewa waɗansu kaskantattu ne ko waɗansu ne wanda ba su da wata kima ko daraja, bayan cewa a wajen Allah su ne suka fi kowa a duniya, su suka fi kowa matsayi da falala da daraja. Haka na daga cikin darajar da ke tabbatar maka kimar mahardata Alkur'ani mai girma. Idan aka zo za a yi sallah a duk addinin musulunci, in ka cire kalmar shahada ba abin da ya kai sallah girma, ba abin da ya kai sallah kima da daraja a musulunci bayan tauhidi. A cikin ayyuka da gaɓoɓi ke aikatawa ba ibadar da ta kai sallah. To idan an zo sallah ɗin nan, wanda ake sawa ya yi limanci shine wanda ya mutane sanin Qur'ani. Ba ana dubin wane ne ya yi mutane kuɗi ba, ko wane ne ɗan babban kabila, ko wane ne shugaba. Abinda ake dubi, Annabi alaihi salatu wassalam ya ba da ka'ida, ya ce ya Ummul qauma aqra'uhum likitabillah. Wanda yake ma mutane limanci ya ja su a sallah shine wanda ya yi sanin Alqur'ani mai girma, wanda ya karanta wataƙila har ya hardace, ya san ma'anonin, wannan shi ya cancanci ya limanci ga mutane, kamar yadda hadisi ya zo a Sahihu Muslim. Haka in za mu yi aiki da ƙa'ida ta musulunci, idan an zo zaɓen shugabanni, to ana kallon waɗanda suka yi kowa sanin Ƙur'ani, su ne ake zaɓa su zama shugabanni. Saboda a zamanin Umar bin Khattab, wata rana ya haɗu da Amir, ya haɗu da Nafi' ibn Abdul Haris, wanda Umar ya naɗa shi ya zamanto gubernar, gwamnan jiha a Makka. Sai gashi ya haɗu da shi ya dawo, sai yake tambaye shi, da kayo balaguro ka bar Makka a matsayinka na shugaba, wane ne ka bari wanda zai jagoranci mutane? Ya ce akwai Ibnu Abza, shi na naɗa shugaba kafin yanzu. Sai Umar ya ce mishi, wane ne Ibnu Abza? Ya ce Ibnu Abza wani ‘yantaccen bawa ne daga cikinmu. Sai Umar ya ce mishi, ta yaya za ka ɗauki ‘yantaccen bawa ka shugabantar da shi ga mutane, ga waɗanda ‘ya'ya ne ba su taɓa bauta ba? Sai ya ce ma Umar, innahu qari'un likitabillah wa alimun bil fara'id. Abinda yasa na bashi jagoranci, mutum ne wanda ya hardace Alqur'ani mai girma, ya san Qur'ani sosai, kuma ya iya ilimin rabon gado. Sai Umar yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi gaskiya a yayin da Annabi yake cewa inna Allaha yarfa'u bi hadha alkitabi aqwaman wa yad'u bihi akhari. Yace Allah yana ɗaukaka darajar waɗansu mutane da wannan Alƙur'ani din mai girma. Wannan gashi in ka ɗauka ta ɓangaren ƙabila da dange ba wani babban mutum ba ne, amma daraja har da ce ƙur'anin da ya yi shi yasa aka ba shi shugabanci. Shi yasa Umar a zamanin shi, kwansaye ɗin shi, abokan shawarar shi wanda yake matsowa da su ya kusanto da su, su ne wanda suke mahaddata Alƙur'ani. Da haka tsarin musulunci ana jagoranci ne da ilimi. Ilimi mafi girma wanda ya kamata jagora ya sani shine Alƙur'ani mai girma. Saɓanin ma'auninmu na rayuwa na yanzu, za a ga mutum da ƙiƙi jahili wanda ko bismillah bai iya ba balle Fatiha, za a ɗauki shugabanci a bashi, sai ya ta kwamsawa, bai san yadda ake gudanar da al'umma ba, bai ba addini kima, masana addinin bai ba su kima, saboda a wajen shi ba addini ba ne ko ilimin addini ne ma'auni. In ka ɗauka yana daga cikin darajojin da mahardaci Alƙur'ani yake da shi, ko rasuwa aka yi an zo za a yi jana'iza, idan gawarwaki sun yi yawa ta yadda ana sa mutum biyu uku a kabari, farkon wanda ake fara sa a gaba ko cikin kabari shine mahardaci Qur'ani. Lokacin da aka yi yaƙin Uhud, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sahabbai da yawa sun rasu, sai ya zamanto ba iya yi ma kowa kabari na musamman, sai ya zamanto ana hada mutane ana musu kabari guda. In aka zo za a sa mutane, sai Annabi ya tambaya a cikin mutanen nan waye har da Qur'ani, Wa ya sanin Qur'ani? Wanda ya yi kowa ilimi da har da Qur'ani, sai annabi ya ce a sa shi a gaba. In ka ɗauka a lahira, can kankankatti ne, ƙarshe ne, ba za ka taɓa sanin darajar har da ƙur'ani ba sani na haƙiƙa kamar ya zo lahira. A nan ne za ka gane wanda ya hardace ƙur'ani ya hika kai da baka hardace ba. Wanda ya san ƙur'ani ya hika a lokacin za ka ƙara tabbatar da haka. Saboda annabi sallallahu alaihi wasallam ya gai a hadisin da al-imamu Tirmidhi ya rawaito daga Abdullahi ibn Amr, yake cewa yanzu ranar tashin kiyama za a kira mahardaci ƙur'ani a ce ka karanta, matakinka, wato matsayinka, gidanka na ƙarshe da zaka sauka a cikin aljanna shine bakin da ka iya a ƙur'ani. Wato matattakala da matsayi na gidan aljanna da gurgudan alƙur'ani. Wanda ya hardace izo 60 gaba ɗaya, kaga ba zai tsaya ba sai matsayi na ƙarshe kenan. Amma kai da ka hardace izo guda, to zaka tsaya a wannan matakin ne. Kai da ka hardace rabi, zaka tsaya a wannan matakin ne. Kai da baka hardace komai ba, to kaga kai dai sai dai a haɗa ma da addu'a. Saboda ana samun matsayi ne cikin aljanna da gwargwadon abin da ka hardace na ƙur'ani. Haka mahardaci a ƙur'ani, mahardaci na ƙur'ani a gubaran tashin kiyama Allah zai haɗa shi a masauki tare da mala'iku. Mala'iku mutane ne, bayan Allah ne masu daraja, halitta ce masu daraja. Da haka suna daga cikin bayin Allah da ba su taɓa zunubi ba su taɓa sabo ba. Mahardata ƙur'ani su ne abokansu cikin gidan aljanna. Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa misalin wanda yake karanta ƙur'ani kuma ya hardace ƙur'anin, za a tayar da shi gobe tashin kiyama tare da mala'iku masu karamci da biyayya ga Allah. Hadisi ne a cikin Sahihul Bukhari. Yana daga cikin darajar da Allah yake baiwa mahardaci ƙur'ani a ranar tashin kiyama, akwai tuha wanda na musamman ne, in baka hardace ƙur'ani ba a lahira ba za a samu su ba. Kamar yadda ka sani a nan duniya, a misali, idan mutum a babin jami'an tsaro zai kai wani mataki na ƙololuwa wanda za a rinka sami shi grad, ana ɗora mai etuwal a matsayin ya zama general ko abin da ya kama da haka. To haka ranar tashin kiyama mahardata ƙur'ani akwai tuha, akwai teni, akwai kaya wanda za a sa musu wanda ba wanda Allah zai ba wannan kaya inda ba ka hardace ƙur'ani ba ne. Ƙur'ani da kanshi zai zo ranar tashin kiyama ya nemi alfarma wajen Allah ya ce waɗannan mutanen wanda suka hardace ƙur'ani a sanya musu tuha na daraja da kima. Sannan kuma na daga cikin abin da zai tabbatar maka cewa mahardata ƙur'ani suna da daraja, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa ku karanta ƙur'ani fa innahu ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ahli. Ku karanta ƙur'ani, ku iya, ku hardace, ranar tashin kiyama ƙur'ani zai rinka ceton mutane. Wanda duk ya karanta ƙur'ani, ya hardace ƙur'ani, yayi aiki da abin da ke ciki, to ƙur'ani zai mishi ceto a gobe ranar tashin kiyama. Mahaddaci ƙur'ani ba wai shi ya shiga aljanna ba, har waɗansu sai ya musu ceto. Wato Allah zai ba shi dama a matsayin shi na waliyi daga cikin waliyan Allah, a matsayin shi na keɓantaccen mutum daga cikin mutanen Allah, za a ba shi damar ya yi ceto. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa salihai suna ceto, mutanen kirki na ceto, mahardata ƙur'anin da suka hardace ƙur'ani suka yi aiki da shi, babu ko shakku suna cikin salihai. Da haka za su yi ceto su shigar da mutane gidan aljanna da izinin Allah madaukakin sarki. Haka idan cikin dangin shi, idan mutum kana da ɗan uwa mahardaci ƙur'ani, mahardaci ƙur'ani a gobe tashin kiyama zai unhwani dangin shi. Daga ciki akwai iyayen shi guda biyu. Manzo Allah alaihi salatu wassalam yake cewa duk wanda ya hardace Qur'ani kuma ya karantar da Qur'ani, in ya zo gobe ranar tashin kiyama za a kirawo mahaifin shi, shi ma hardacin Qur'ani, shi ma za a bashi tajul karama, za a bashi wani kambu wanda za a dora mai saman kai, wata hula ta sarauta wadda za a bashi. Haka za a bashi kaya wanda suke masu kyau masu daraja, a karrama shi da mahaifin da mahaifiyar, har suna tambayar kansu, ya Allah wannan darajar da aka bamu, ya Allah wannan matsayin da aka bamu, ya ake muka same shi, wani aiki muka yi da aka bamu wannan? Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa sai a ce ma mahaifin mahardaci Qur'anin nan da mahaifiyar shi, a ce Allah ya baku wannan daraja ne saboda ɗanku ya hardace Qur'ani. Ashe kaga wannan yana nuna mu musulmi cewa In kai baka hardace Qur'ani ba, to kar kai sakaci ka samu cikin ƴaƴanka ba su harda Qur'ani. Da yawa cikin mu mun damu ƴaƴanmu su zama manya-manyan ƴan kasuwa, su zama manya-manyan ƙwararru na sana'o'i da aikin hannu, su zama manya-manyan ƙwararru ƴan boko masu manya-manyan diplom, amma ba kowa ya damu da ɗan shi ya zama hardaci Qur'ani ba. Duk wata doktora da ka samu a duniya, ko kuma wani diplom da ka samu a duniya, baka isa ba a lahira a girmama babanka saboda wannan diplom ne, baka isa ba. Qur'ani ne kadai in ka hardace za a kira babanka gaban duk duniya, a sa mai kaya, a sa mai hula ta sarauta, a girmama shi, a ce an yi ma babanka wannan ne saboda ka hardace Qur'ani. Amma an wayi gari yau mahardatan Qur'anin ma mutane rena su suke. Mutum yayi bokon shi, ko yayi dan kasuwancin shi, ya samu kuɗi, ko yana da wani ɗan matsayin shi na sarauta, sai ya rinka ganin malamai kaskantattun mutane ne. Idan dai malamai sun zama kaskantattu a duniya, to babu mutum mai daraja a duniya. Ko kana so, ko kar ka so, ko ka yadda, ko kar ka yadda, wanda ya haddace Qur'ani ya hika a wajen Allah duniya da lahira, inda yana aiki da Qur'ani. Ba a kwatanta mahardaci Qur'ani da wanda bai haddace Qur'ani ba. Ko malamai biyu aka samu, guda ya haddace Qur'ani, guda bai haddace ba, a lahira wanda ya haddace yayi wanda bai haddace ba. To ballantana ka kwatanta shi da wanda yayi karatu ne na duniya, ko yayi sana'a ce, yayi aiki ne na hannu, ko ka kwatanta shi da wanda ɗan kasuwa ne, babu kwatanci tsakaninsu wajen Allah. Da haka ya kowa musulmai, kowa ya ƙoƙarin har da Qur'ani. In baka iya hardace duka, ka samu abin da ka hardace, ka sa ƴaƴanka su hardace. Ko da kai ba kai karatu ba, in dai ɗanka ya hardace, wannan girmamawar sai Allah madaukakin sarki ya maka ita, ko da kai baka hardace ba. Kenan hasara ce, kai baka hardace ba, ƴaƴanka ba su hardace ba. Yanzu mun shiga bakans, ka je ka ga inda mutane ke kai ƴaƴansu yanzu. Ga makarantu nan, maimakon a kai yara su je su koyi Ƙur'ani, su hardace, su koya, saboda ka samu daraja wadda ake girmama baban wanda ya haddace Ƙur'ani a lahira, amma ka ji ka kai yayanka. Mutane da yawa ba su kai yayansu makaranta. Wani maganin yake hasara ce, ni da shi zai zuwa yi karatun addini, ni ne da cikin Ƙur'ani da zai sa ɗan shi ya haddace. Haka wanda suke kallo, suna kallon duniya, ya'lamuna zahiran min alhayati dunya wa hum 'an al-akhirati hum ghafilun. Akwai wanda duniya kawai ta sha musu kai, ba ruwansu da lahira. Sannan ko da saukar rahama cikin gida da samun albarka cikin gida, duk gidan da adda ma'ardaci Qur'ani wanda za ya zo yana karanta Qur'ani cikin gida kullum, sai Allah ya saukar da rahama a gida. Ba za ka kwatanta gidan da adda makaranta Qur'ani da gidan da babu mahardata alqur'ani ba. Ba za ku kwatanta gidan da akwai masu saukar Qur'ani ciki da gidan da music da kaɗe-kaɗe ake saurare. La yastawiya ni matsala. Ba ka iya kwatanta su a babin misali. Qur'ani rahama ce, duk inda yake akwai rahama, mai har da shi rahama, inda yake akwai rahama. Babu abin da mutane za su zo su yi na taro wanda zai sa mala'iku su sauka, Allah ya saukar da rahama kamar idan ana karanta Qur'ani. Manzo Allah alaihi salatu wasallam yake cewa duk lokacin da mutane suka taru suna karanta Qur'ani, suna ƙoƙarin fahimtar Qur'ani, to sai Allah ya saukar da mala'iku a wurin, sai Allah ya saukar da rahama a wurin, saboda ana karanta Alƙur'ani. Da haka Alƙur'ani littafi ne mai girma, mahardatan shi mutane ne masu falala da girma. Hada wa sallallahu wa sallim wa barika ala nabi wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in, walhamdulillahi rabbil alamin.